A subscribe ɗinku shi zai sa ku dinga samun wayannan labarai masu ɗumi-ɗumi kamar yadda kuke ganin su daga AMD TV Hausa. Muna kawo muku su da ɗumi-ɗumi. Rahoto ne muke kawo muku su da ɗumi-ɗumi yadda Turawan Yamma suke yin mallakar wato mutanenmu, wato 'yan shugabanninmu 'yan ƙasar Afirka. Wannan mutumi da kuke ganinsa shine shugaban duk wata baƙar fata da take Afirka, waɗanda Turawan Yamma suke amfani da shi domin mallakar wata ƙasa da suke so, suke juya kuma akalarsa ga kuma yadda suke. Tabbas wannan labari ne mai matuƙar jin daɗi, kuma ku saurara yadda za ku ji yadda irin tarka-tarkar da kuma 'yan ƙasar Amerika suke so su yi wa wato 'yan AES. Wannan dai abu ya fito ne yanzu yanzu muke kawo muku shi, irin makircin Turawan Yamma da suke yin amfani da wannan mutumi da kuke gani domin su mallaka. Za su tursasa shi, su ɗauki kuɗi su bashi, su nuna masa kuma ga irin abubuwan da suke so yayi, kuma dole shi ne ma kuke ganin irin ta'addancin da ake yi a ƙasashen Afirka a cewar su. Duk wannan ne yake jawowa. So a kula, a kula, wannan mutumin yana da haɗari saboda karen farauta ne na Turawa yake yi. To dama AES ɗin, idan ba ku manta ba, dunƙulewa suka yi, suka ce su yanzu ba su yarda da wani ya zo ya mulke su ba. To irin waɗannan mutanen yanzu muka ga Amurka tana turo wakilanta. Wannan shine wakili nata wanda yake shugabantar 'yan Afirka, ta turo shi domin a yi makirci a cutar da waɗannan mutanen. Ya Allah, kar ka ba su sa'a a kansu. Wannan labari muna kawo muku shi ne domin mu wayantar muku kai da irin abubuwan da suke faruwa a ƙasashen duniya. Yanzu dai sun yi ƙuduri su farraƙa waɗannan waɗanda suka dunƙule suka kirawo kansu AES. Sun yi ƙuduri dole dai sai sun shigo sun farraƙa su saboda su biya buƙatunsu, saboda suna ganin ai a Afirka akwai ma'adanan da suke so, inda ake tafka muhawara da kuma China ɗin, su ma suna shigowa suna ɗiban ma'adanai ba a bisa ƙa'ida ba. To duk dai wannan labari ne. Menene ra'ayinka akan wannan abubuwa da suke faruwa? Rubuta mana shi a comment section, saboda ra'ayinka zai bada citta akan wannan maudu'i da ake tattaunawa akai. Menene ra'ayinka? Rubuta mana a comment section. Kai mana share ɗin wannan bidiyo domin ya je inda ba ma zata, saboda waɗannan mugayen mutanen, Allah ka tsare mu da su.